KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
A kwanan nan za a gabatar da wannan bikin na cika shekara ɗaya na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wannan shiri ne da Ƙauran Gwandu TV ya keɓe domin shiga lungu da saƙo, kawo maku muhimman ayyukan da gwamnati ke yi na yau da kullum. A yau kuma muna tare da ma wanda yake board member ne na wannan gwamnati a hukumar alhazai ta jiha, wanda yake muna tare da shi mai suna
Alhaji Umar Ɗanbike, kuma aminin mai girma gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu. Gwargwado dai, kamin in ce wani abu, kukan kun sanin ku ne irin ayyukan da mai girma gwamna ya kirkiro wannan jihar tamu ta Kebbi. Yanzu bakin hawan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya yi ayyuka lungu-lungu, sako-sako. Da kira mancan shi ba mazaunin Abuja ne kawai ba, duk abin da ya dan samu dan hisgo Abuja zai taho ne ya rabe ma talakawa ne, ya sani. Saboda haka ba a gwada mai local government bale sako-sako ko lungu-lungu na jihar ga, ko ina ya sani. Aikin mai girma gwamna bai tsaya cikin local government ba, ya shiga har cikin ƙauyuka, sako-sako, lungu-lungu, hannu na ya kai ga wannan ayyukan. Mai girma gwamna, alherin da ya kawo cikin wannan jiha sai dai mu ce alhamdulillahi. Mai girma gwamna ya dai kawo ayyuka daban-daban, irin gyaran makarantun ne da gina sabbi da gyara, irin gyaran asibitin ne da gina wasu da gyara, irin gyaran hanyoyi na cikin jiha da ƙauye, irin harkar ruwa, irin harkar gona, irin harkar kasuwanci, ko ina ya bunƙasa, tituna ko ina ya bunƙasa. Babu inda zaka taɓa gwamna hizan bai taɓa wani ɓangare ba. Ko ina mai girma gwamna hina nan. Don haka babu abin da za mu yi ma mai girma gwamna fata sai dai mai hoton ya riƙe wannan mulkin lafiya. Allah Ubangiji ya kaddari ya ƙara huɗu ne, ya haye wasu huɗu, mun ga mai takwas kenan lahiya lau. To ina kira ga jama'ar jihar Kebbi ga irin wannan alheran da mai girma gwamna ya ɗauko. Ba mu taɓa samun gwamna iri ne ba. Mun yi gononi daban-daban sun shuɗe, da na hula da na soja, babu wanda ya ƙirƙiro wannan fasaha ta da Allah ya bashi sai shi. To muna kira ga mutanen jihar Kebbi, ƙauye da birni, don Allah a ba wannan gwamnati goyon baya game da mu ci gaba da wannan alherin da ya kawo. Mai girma gwamna, idan kuka duba kuka gani, jama'a kowa nashi ne, bai da ɗan PDP, bai da ɗan APGA, bai da ɗan APC, ɗan kowa nashi na, ya game duka ya riƙe mutanen jiha, ya ce mutanen jiha tena. To da wasu masu dibin ko su yi goyon baya ko wani haɗin kai ko wani kulle-kulle, a'a, ai su zo su ba gwamnati goyon baya mai ci yanzu. Mutum kai ta shi zaɓen tumun dare, ka bar na ƙwarai ka ɗauko lala ta bakin arawa, ka bar na ƙwarai ka ɗauko lala, kaga bai yi ba, ka cuci kanka, ka zalunci kanka. Mai girma gwamna yana da manuhohi daban-daban na alheri, na cigaban jiha da cigaban talakawa ne, wanda yake shi tun hawa ta yi, a'a, wai bai ce wai hita na dan makai ne ba, a'a, shiga menene zai ma jiha ta yi, menene zai ma talakawa ne, menene zai taimaka ma talakawa, shi da abin gani. Mai girma gwamna, mai girma gwamna, ina ƙara tabbata muku, bai saki manoma ba, bai saki 'yan kasuwa ba. Yanzu haka mai girma gwamna ya yi ma manoma tanadi, su ma 'yan kasuwa su ma na san ai musu tanadi, kuma insha Allah kowane mai girma gwamna zai taimaka, na riga na sani. Mutanen jiha, mai girma gwamna, kun san Allah ɗaya ka isan mai ɗan adam, amma yana da gurin kowa sai ya samu alherin jihar nan. Saboda haka mune ma mai girma gwamna, wanda Allah Ubangiji ya taimake shi ya riƙe jihar ga, Allah ya sa ya ga ya kare lahiya lau, ya sake tenewa ta ya kai ya kare shi kare. In yana son sanata shi koma sanata, in kuma bai son sanata, abin da muke fata shi dawo dan takarar shugaban kasa kuma shi haye shi wuce, mu koma Abuja mu baje kolin mu. Alhamdulillah, abin da zan faɗi kenan a taƙaice. Allah ya ba mu nasara.
Ka tuna min wani abubuwan alheri da ce mai gurin gwamna yi. Ana nan ana ta yaya za a yi sauran cika kuɗin alhazai.
To sauran
Sai kuma gashi mai girma gwamna ya ce shi babu ruwa ne ko PDP kai ko APC, saboda harka ce ta
Alhamdulillah, na gode ka tuna mini. Mai girma gwamna bai tsaya nan ba.
Harka alhazai, mai girma gwamna ya taka rawar gani. Kamun yi maka magana wannan cikon da ya ce zai alkawali zai cika, kuma ya cika. Ina tabbata maka babu jihar da gwamnanta ya tanadi harami wanda yake kyauta za a ba kowace jiha. Mutum ya sani mutum alhaji shi ka sai maka ne harami. To mai girma gwamna ya tanadi wannan haramin, za a ba ma'aikacin haji kyauta kuma na ƙwarai. Mai girma gwamna, turamen da mata ne suka ba su, mata ne sun ba da turame bibi na ƙwarai ga mahajjata, sannan sun hada da hijabai. Mai girma gwamna ya ba da yarin da yake ko shi yana isa shi aikin haji da shi, ko Najeriya ka dawo kana isa shi kai kawa da shi. Alhamdulillah, ina ban ɗinmu an yi shi mai kyau. Sannan mai girma gwamna ya alƙawarin zai cika mu alhazai kuɗin su, kuma ya cika. Saboda haka muna bugun gaba, muna alhawari da mai girma gwamna. Gaskiya gwamnan mu ya kai gwamna, ya kai gwamnan gwamnoni. Muna ƙara girgiza mai. Ubangiji Allah ya taya shi kuma Allah shi mai kariya, Allah shi mai kariya. Duk wani bi ne da sheri ko wani, Allah shi mana kariya.
Tare da shugaban 'yan kasuwa na jihar Kebbi, wato Alhaji Mustapha Yusuf, Mustapha Yusuf Speaker.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Mustapha Yusuf Speaker.
Ya shi mai girma gwamna, insha Allah ba da ba zai cika shekara ɗaya kan karagar mulki. Menene fatan alherin za ku ma wannan gwamnati da bisa ga ayyukan da ta ɗauko na alfanu ga jama'a?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. To alhamdulillah, gwamnan mu da banka yi talla, ai takara mun ka mun ka talla, kuma an ka tabbatar da mun zaɓi abin da mun ka zabo abin ƙwarai na. Kuma Allah ya taimake mu, yanzu kowa ya gani shekara guda yau saura 'yan kwanaki kaɗan, kamar wanda ya shekara 8, ni ban ga aikin da ya wanda ya kai shekara ga guda ba. Kuma kowa ya gani, ba sai mun yi talla ba. Alhamdulillah, kafin a ce ma shekara 2, to kila ba ma ƙaura inda duk ya bi sai an ce an gode, Allah sa albarka. Kamfe na biyu ba ma sai mun ta takara ba, insha Allah shi ya daɗe za mu yi aikin da ya yi, shi zai sa a zaɓe mu da yadda Allah. Kuma in ya ƙare shekara 8, ba magana sanata ba, ba magana sanata, shugaban ƙasa zai yi da yadda Allah, insha Allah.
To gashi a matsayin ka na shugaban 'yan kasuwa, bisa ga wasu nasarori da za ka ga ko samu ne, yanzu zan yi tuna na ga sha'anin harkar sufuri da ya ce wannan kasuwar ya kamata a kuma ɓangaren su shirya da gwamnati za ka ce?
Ai da kasuwa da tasha duk tare suke. Da a gyara mana tasha, duk wanda a jihar yana bakin ciki yadda ya ganin tashar Birnin Kebbi. To alhamdulillah, ya shahe mu kowa hawaye ne, ko dan PDP yake, ko dan APGA, ko dan me yake, yin tasha din alheri na gare mu. Kuma alhamdulillah, sannan especially mu kan mun taɓa magana da shi, ya ce akwai sauran inda ba a gina ba kasuwa, kuma ya ce zai ishe ta da yadda Allah. Wallahi duk mutanen Birnin Kebbi mutanen kirki na, masu da'a ne, masu bin doka da oda. Kowa ya san ba zai yarda ya sakakaci da kayan gwamnati ba. Sannan ba kawai muke ba, kowa ya san haka muka so mu ga garin ga shekara 10 da sun ka wuce, amma sai yanzu Allah ya kaddare mu ha gani haka. Ka gane, sai yanzu Allah ya kaddare mu ha gani haka. To yanzu tunda Allah ya kaddare mun samu ƙasar mu ta samu cancanta, ta cin wasu jihohi, ko kuma in ce har ta wuce. To Alhaji, bai dace a ce mu mu zama kamar kara zube ba, mu ga sola za ta lalace ko ta doke ba mu kai report na a gyara ba. Kuma especially kaga duk wasu hanyoyi an daddaɗe U-turn U-turn saboda tsaro hanya. Duk inda za kana sai ka je round, sai ka je kawo roundabout, ka bi doka da oda. Duk garuruwan da an ka ci gaba babu U-turn da yawa. Kuma ko yanzu a kibla ta ɗauka Birnin Kebbi ta ɗauki saiti na zama cikin manyan birane. Alhamdulillah.
Rahman Rahim. Sunana Alhaji Abubakar Atiku Gwadon Gwaje, wanda mutane waɗansu suka yi sani da cewa ɗan biɗa. Sannan yanzu suna wanda aka yi sani a jihar Kebbi baki ɗaya, kuma sarkin samarin sarkin Gwandu.
Me za ka yi fata, wata fatan alheri da kake da shi bisa ga cikin wannan gwamnati shekara?
Wallahi mu dai babu abubuwan da za mu ci a duniya illai mu ƙara cewa mun gode ma Allah, mu mutanen jihar Kebbi, saboda mun daɗe ana yi muna gwamna. Yanzu wanga shi a karo na farar hula, shi a karo na huɗu ko. To gaskiya ba mu taɓa samun gwamnan da ya jajirce ya yi ma jihar Kebbi abubuwa duk irin waɗanda take so, ya bullo da tsarin da zai cika wannan ayyuka, duk abin da mutane ke so irin wannan gwamna. Na farko, tun samun jihar Kebbi, jihar Kebbi ta hito sunanta jihar Kebbi, hakika sai yanzu muka samu gwamna wanda ke iya maishe ta haka, saboda da dadewa akwai jihohin da muka riga samun jiha amma suka samu suka wuce mu fintinkau.
Amma samun wanga gwamna, to Allah ya taimake mu, wasu jihohi na shigowa waɗanda suka barta lokacin karewa waɗannan gwamnoni da suka gabata, suna shigowa suna tunanin, a wai jihar Kebbi ce? To jihar Kebbi ta ɗauko matakin da duk cikin Najeriya, insha Allah, inda duk birnin jiha yake, babu birnin jiha wanda zai wuce na jihar Kebbi kyau da shawa da tsari.
Fatan ka kira ga al'umma bisa ga waɗannan ayyuka da aka ɗauko masu da su kula da su domin gwamnati ji daɗin kammala kuma ta kara.
Alhamdulillahi, muna kira ga al'umma kamar wadda zan ce na farko ya gabata cewa gwamnati in ta ƙawaita abu, mutane su kiyaye da ƙawaita shi, kamar irin waɗannan ayyukan da ta yi na abin da ya shafi harkokin sola da dallon da ƙawaitawa dai irin su interlock, wanda gwamnati mun daɗe ba mu ga irin wannan ba, wanda aka yi tsammanin wannan gwamnati ta yi ma ta yi ƙawaita abin har ya wuce misali. To yana da kyau mutane su kiyaye da masu irin gudun ganganci da sauran waɗanda ka wasu abubuwa waɗanda ba su san abin da aka ce ma kishi na jihar ka ba, su kiyaye da ganganci da ƙarahunan su game da karkara, kwalta da bugun da gangancin gudun a zo a bugi gaba godabe, a zo a bugi sola. To wannan yana da kyau mutane in ka shigo cikin gari, to gudu na hankali, ko ba a yi bon bon ba haka ya kamata da an shigo cikin gari shi an wayewa mutanen sauran wasu garuruwa, wasu jihohi da wasu ƙasasai, inda duk ana gudu cikin gari, to gari cikin gari a hankali a gudu da shi, saboda gudun samun matsalolin lalata ƙawar gari da kuma haɗurra da yake da ƙarahunan ku da sauransu. Duk wannan yana da kyau a ce an ɗauki irin waɗannan matakai, saboda haka mutane su riƙa kishi. Don yanzu haka ma ina ganin wasu masu baburuka sai sun sheƙo da babur, sai su take kariya, sai su karci kwalta. Don na fara ganin waɗanda ke irin waɗannan. To muna kira ga mutane, in waɗannan mutanen cewa ba 'yan jiha na ba, duk wanda aka kama da irin wannan abubuwan a yi mai ladabi. Saboda haka in ɗan jiha na kuma shi ma a kama shi a yi mai ladabin da aka nuna mai cewa bai san abin da aka yi a kishin jiha ba. Don haka muna kira ga al'umma, wanga gwamna da muka daɗe muna neman irin shi, to yanzu Allah ya bamu. To don Allah mu ci gaba da yi mishi addu'a da fatan alheri, wanda yake samun ƙarin jin ƙarhin damar da zai ƙara ci gaba da ƙawatar da ba cikin jiha kaɗai ba, har duka sauran local government, 21 local government. Mun ji ya ɗauki anniya kowane local government wallahi sai ya laso, kuma akwai alamu don kaga Yawuri ana can ana yi. Kuma babban abin da kuma mutanen jihar Kebbi ke buƙata, irin wannan hanya da ta shahi Zuru, yana nan ya lashi takobin wannan jihar, insha Allahu ba da daɗewa ba, da izinin Allah sai ya gabatar da ita, kuma shi zai yanta, kuma shi zai samun nasarar ƙare ta in Allah ya so.